Sharuɗa. Ba maganan wai ina so in yi ba na so in bai mai sharuɗa ne sai ka cika. Kafin ka ƙara mata sai ka cika sharuɗa guda huɗu. Sharaɗin farko shine ya zama ka sani kai tsakaninka da Allahnka cewa za ka iya kai adalci tsakanin wayannan matan gwargwadon hali. Al'adlu bainahum. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa fankihu ma qaba lakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba'a. Ku auri mate ku imma biyu biyu, imma uku uku uku, imma huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu. Allah ce idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan. Allah ya ce ka tsaya da mata ƙwaya ɗaya. Kai ɗayan ma ba za ka yi mata adalci ba. Allah ya ce au ma malakat aymanukum, ka riƙe baiwa a matsayin abokiyar sadaka shikenan. Da haka dole idan za ka ƙara mata ya zama za ka yi adalci tsakaninsu. Abu na biyu shine kada wannan ƙarin matar ya sa ka tauye haƙƙin Allah. Mun gane? Shi yasa Allah sai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Idan ya zama sanadiyan ka ƙara mata, da matar ka ɗaya yaran ka biyar, ko matar ka ɗaya yaran ka 10, sai ka kawo wata mata. Ita wannan matar sai ya zama ɗawainiyanta ya ƙaru ta yadda kai kullum ka zama bawan kuɗi. Ina za ka je neman kuɗi? Daga ina neman kuɗi? Baka san na ƙara mata ba ne? Ce bayan gidana ya ƙaru da 500 ne, yanzu 1,500. Sanadiyan matan ya sa ka fara tauye haƙƙin Allah, ba ka samun jami'i a masallaci, ba ka iya yin nafi da ka saba, ibada da Allah ya maka wajibi ba ka iya yi. Yanzu haƙƙin ƙarin aure bai hau kanka ba. Mishar na biyu, shi na uku shine ya zama kana da ƙarfin ababunka na namijin da za ka iya biya musu bukatunsu duka. Ya zama wannan za ka iya biya mata bukatunta a matsayinta na ƴa mace, wannan za ka iya biya mata bukatunta a matsayinta na ƴa mace. To in ka san ba ka da wannan ƙarfin, ba a sa ka kai aure ba. Ba a yadda lokacin ranar uwar gida kullum kullum kana tarawa da ita, ranar amarya an zo sai kwana kana bacci, ba a yadda ba. Ko ranar amarya ka dinga tare da ranar uwar gida kwana kana bacci, in dai ba da dalili mai ƙarfi ko jinya ko jinin al'ada ko wani abu ba, ba a yadda ba. Yadda ka tara da wannan haka ake so ka tara da wannan. Ko muna ganewa? Sharadi na uku. Sharadi na huɗu shine al-infaqu alaihin ne, zama za ka iya ciyar da su duka. Ba a yadda ka auro mace a matsayinta na matar aure, ka auro ta ka ƙara ita, kuma ka ce mata to zan aure ki amma ki za ki ciyar da kanki ba. Ana yi. Sai ga namiji ya auro mata, yanzu maza saboda son banza, wani ma idan zai baka cikin mata sai ce ina irin wadda mijinta yana ɗan gidan kansa ɗin nan ya mutu ya bar ta bai ba su haihu da ita ba, ya mutu ya bar mata kuɗi, ka ji ɓarawo. Mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi, ya bar mata gida, ba su haihu ba, irin ta yake nema, gaba kaɗan ɓarawo kenan, sata bai ƙara. Wannan su ne sharuɗa guda huɗu da sai sun cika tukun namiji yake ƙara aure. Idan ba su cika ba, ba yadda mutum ya ƙara aure ba. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kanat lahu imra'atani, dukkan mutumin da yake da mataye guda biyu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda yake da mataye guda biyu, fa anfaqa alaihinna, ya ciyar da su gwargwadon samunsa da wadatarsa. Manzo Allah yake cewa ranar tashin kiyama mala'iku za su tsaya a bakin ƙofa su ce masa ka zaɓi ƙofar da kake so ka shiga aljanna da ita. In auren mata biyu akwai wannan falalar, to kuma fa ga sharuɗan dole sai ka tsallake su. Garin daɗi ba kusa ba mu tare kamar sai ko? Yamilu bi ihdahuma al-ukhra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana karkacewa ɗaya akan ɗaya. Kenan ya au ɗaya, ɗayar kuma kaman ba matarsa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Allah ya ce ba za ku yi adalci tsakanin mata 100% yadda ake buƙata, 50-50 ba za ku iya ba. A babun so da ƙauna, duk matan manzo Allah sun cewa ya fi son Nana Aisha. A lokacin da yake jinya ma zai rasu, cewa yake ina nake gobe, a ce ɗakin wance, ce to jibi ina zan je, sai a ce ɗakin wance. Matan sai suka koma suka yi meeting, suka ce mun gane fa Annabi sallallahu alaihi wasallam so yake a kai shi ɗakin Nana Aisha. Suka ce ya manzo Allah, dukkan mu mun tsaya mun yi meeting, mun yadda cewa za mu kai ɗakin Nana Aisha. Sai suka ga manzo Allah ya yi fara'a da abin da sun yarda da abin da yake so, sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Malamai suka ce saboda Nana Aisha ta fi kula da Annabi.
Sai ma kuwa tana kulawa da manzon Allah su ƙwarai da gaske. Idan manzon Allah ya ɗakin ta, yadda ka san jariri a hannun mamarsa, haka take kula da annabi. Shi yasa manzon Allah yake son ya dinga zuwa ɗakin ta. Da haka manzon Allah yake cewa idan mutum na da mata, ba a yadda amma wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya ce amma ba a yadda ko da an san ka fi son wannan, ba a yadda amma ka tattare gaba ɗaya ya zama kamar ita wannan ce matarka, wannan kuma kamar igiyar shanya, wannan kamar sakakkiya. Allah ya ce kada ka yi haka. A babin ciyarwa ka musu adalci, tufatarwa ka musu adalci, wajen zama ka musu adalci, magani ka musu adalci. Wannan malamai suka ce wajibi ne sai kai wannan adalci.
No.
Amma malamai suka ce a nan idan ya zama akwai wani abu na daban wadda ba wannan ba, sai wanda tafi kyautata maka sai kamar suka ce nan baya cikin zalunci. Misali, wannan matar tana tausaya maka, ko kuma tana duk abin da kace ta yi tana yi, ta bari tana bari. Ita kuma wannan jitan da ce, ita baka saka sa ta ba. In kace ta yi ta murguɗa ma baki, kace ta bari ta ma kallon wani bakwai da kwata, ta rena ka iya reni. A gidanta kai za ka kai kanka ruwan wanka, in ta gama abinci za ta bari akan wuta ko ta zuba a plus a kicin ta bari, kai za ka je ka ɗiba ruwan sha, kai za ka je ka ɗebo a randa, sai ta ga dama ka tara da ita. Gidanka ba za ta share ba, kai kaman ba namiji ba ne a gidanta. A ranar sai Allah mai sarki ya wadata ka, sai ka ganin wani abu da kake ganin ya kamata ka siya wa matarka don ta yi farin ciki. Musulunci ya yarda ka siya wa mai faranta maka. Hal jazaa'ul ihsani illa ihsan. Allah ya ce sakamakon da ya kyautata maka shine ka kyautata masa. Wa jazaa'u sayyi'ati sayyi'ati mithliha, ita wannan wadda ta muna ita ma ka mata horo da abin da ta yi. An gane wasa? Malamai suka ce ba laifi ba ne. Dan wani tsire ka siyo ranar girkin wannan, sai ka siyo tsire ka shiga ɗaki ko gidanta ka zo ku cinye abu. To ta aiki sai me yasa na siyo miki tsiren nan? Wallahi ba sai ni mai gida. Wato saboda kina matuƙar mun biyayya, so nake biyayyar ta ninka ta gaba, shi yasa na siyo tsire da in ba da cin hanci. Ka ga yanzu kai a nan kana ƙara gyara miyar ka ne ai. Tsakanin da Allah ne fa. Idan ta tashi a ranar za ta ɗebo maka ruwa, wani sunkuyo wani tsuguno da ta ma na baka ruwa daban wallahi. Saboda ka siyo mata abu kuma ka gwada ta. Manzo Allah yake cewa to duk wanda ya karkace zuwa ɗaya, ja'a yawmul qiyama, ranar tashi kiyama zai zo shi wa shi kai saqit. Manzo Allah ya ce ɗaya da ɓangaren shi ɗaya yana jifa a ƙasa. Da haka Allah ya tsaga shi gida biyu. Idan wasu malamai suka ce idan uwar gida yake cuta, ɓangaren shi na dama ne zai faɗi a ƙasa ya zama yana jan shi a ƙasa. Idan amarya yake cuta, ɓangaren shi na hagu ne zai faɗi a ƙasa ya zama yana jan shi a ƙasa. Allah ka kiyashe mu. Namba ta biyar. An yuqima inda yawma tazawwajahu biha sab'an in kanat bikran. Na daga cikin haƙƙinta shine ran da